الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 24 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 20 da watan Septemba, wata na tara, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da yi mana jagoranci. Yau za mu tashi darasi na 31 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Faɗin Allah, a satin da ya gabata mun tsaya daidai aya na 202 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara, akan zancen masu imani kenan da Allah ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Yau za mu tashi aya ta 203, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, waman ta'akhkhara fala ithma alayhi, liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Bai subhanahu wataala yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah subhanahu wataala a cikin ayyam, kwanaki, ma'dudat da suke sananni. Ayyam jam'i ne na yau. Idan aka ce yau ana nihi wuni ɗaya, amma idan aka ce al-ayyam to ana nihin watan kwanaki maza da al-ithnaini, daga biyu har zuwa uku ana kiransu da ayyam. Ma'dudat kuma da Allah subhanahu wataala ya ce ma'dudat, watan sai kilgaggu, wanda abin kilgewa ne da zaka iya kwantekin su kwana ɗaya, biyu, uku haka. Wanda malaman nahwu sun yi saɓani akan kalmar ma'dudat, tun daga kan al-kufiyun da al-basriyun suka ce ayyamul ma'dudat, ay ma'dudat kinnan da Allah ya ce ay li aqallil adad, ma'ana adadin kadanni ne. Duk inda kaje aka ce ma'dudat to ana nihin adadin numberkin kadanni ne. Amma albasri suka ce lil qalili wal kathir, ana isti'malin shi da abu kadanni kuma ana isti'malin shi da abu mai yawa.
To Allah ya ce wazkurullaha, ko ambaci Allah subhanahu wataala, fi ayyamin ma'dudat, a kwanaki da suke watan kilgaggu. Malamai fuqaha sun yi ittifaki akan cewa ayyamul ma'dudat da Allah yake nihi su ne kwanakin Mina, kwanaki da alhazai suke yi a garin Mina, wanda kwanaki ne wanda ake kira su da ayyamut tashriq, kuma ana kiransu da ayyamul jimar. Ko ka kira su kwanakin Mina, ko ka kira su ayyamut tashriq, sai ko kuma ka kira su da watan kwanaki na aljimar, na jifa. Domin wa'annan kwanakin su ne watan 11 da watan Zulhijja, 12 da watan Zulhijja, da kuma 13 da watan Zulhijja. Wanda wannan an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah subhanahu wataala ya kara masa yarda, ya ce annal ma'lumat al-ashr, da can da Allah ya yi bayanin watan kwanaki alhajj ashhurun ma'lumat, to ana nihin kwana guda 10 cikin watan Zulhijja. Amma ce wal ma'dudat, kuma kwanaki suke al ma'dudat kilgaggu, ana nihin ayyamut tashriq, wanda kuma wannan shine kauli na jamhur. Malaman tafsiri daga cikin su akwai al-Imam tabari alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda shi ya hakata wannan zancen, ya ce al-mukhatab bi hadha adh-dhikr huwa al-hajj, wanda Allah ya umarta da wannan, Allah yake wa magana shine wanda ya je aikin haji, wanda yake cikin aikin haji shine Allah subhanahu wataala yake magana watan da shi. Amma khutiba bizikri inda rami, ubai subhanahu wataala yayi mukhataba da su, yana magana da su ne akan watan a ambaci Allah subhanahu wataala a lokacin da aka je wajen jifa da muke cewa jifar shidan, sannan kuma su yi jifa akan abin da Allah subhanahu wataala ya arzita suna bahimatul an'am. Domin idan mutum ya zo, idan mutum yayi jifa, to kuma waton zai yanke abin da yake da shi ne na yankewa. Sannan kuma bayan sallolin farilla, a adbarus salawat, shi ma a ambaci Allah subhanahu wataala. Wanda wannan hukunci na ambatan Allah, na zikiri a cikin wa'annan kwanakin ma'adudat bayan sallah kenan, ranar 1 da 1 da sallah, da 2 da sallah, da 3 da sallah babba da muke kira, to hatta wanda bai je aikin hajji ba shi ma zai ambaci Allah subhanahu wataala. Wanda wannan shine kauli abun wanda yake shahara, wanda ya shahara a gum sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da ma manyan malumai da tabi'ai sun tafi akan wannan watan, akan wannan zancen cewa yin kabarbari ba dole sai mutum yana aikin hajji ba, wanda yake gida ma bai je aikin hajji ba shi ma zai yi ambaton Allah subhanahu wataala, musamman ma watan musamman ma a lokacin da ake aikin hajji, musamman ma a lokacin da aka yi da sallar farilla. Idan aka yi da sallah ta farilla, to idan aka yi da sallah ta farilla, to dole yana daga cikin abun da aka karantar da mutane da su ambaci Allah subhanahu wataala a wannan lokacin. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Sannan suka ce kuma ba bambanci wajen ambatan Allah, ba bambanci wajen ambatan Allah subhanahu wataala. Namiji zai iya ambatan Allah, mace ma za ta iya ambatan Allah. Duk da wasu malamai fuqaha suka ce ai azzikir khasun birrijal, maza ne kawai za su daga sauti su yi wannan kabarbari. Amma abin da yake kauli rajihi shine masu suka ce watan tunda abunda duk ya lazamci namiji na ihrami, duk abunda aka dora wa namiji an dora mata, sannan kuma duk abunda aka hana wa namiji an hana mata, wannan hukuncin ya shahita. Haka matar da take cikin gida, bata je aikin hajji ba, tana garin su, ita ma bayan sallar farilla za ta ambaci Allah subhanahu wataala. Wanda wannan zance yana cikin al-Mudawwana akan a cikin fikihin al-Imam al-Maliki. Malamai suka tattauna a ƙarshen wannan ayar, wanda ya manta da takbiri, wanda ya manta da kabarbari bayan sallah, mutum bai takbirat ba da ake yi bayan sallah, to menene hukuncin sa a addini? Imam Malik ya ce idan bai yi nisa ba sai ya ambaci Allah subhanahu wataala, ya zauna sai ya ambaci Allah subhanahu wataala. In kuma yayi nisa to ba laifi a kansa. Amma wasu suka ce abun da yake da shi shine koda yayi nisan in ya tuna zai ambaci Allah subhanahu wataala, koda mutun yayi nisa. Amma abun da yafi shahara gun malaman fiqh shine wa'annan kabarbari da ake yi Watan hatta a kasuwa ana yi, mutum za ya yi a ofis, za ka yi a kasuwa, za ka yi a saman hanya, haka ma min babi aula a cikin masallaci a yi. Daga duk inda mutum yake zai yi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma lokacin da ake doka, tsawon wanne lokaci ne ake wannan kabar da Allah ta wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat? Malamai suka ce lokacin da ake dokawa wajen takbiratikin nan sun yi saɓani akai, tunda Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, da Ali bin Abi Talib da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhum wa ardahum suka ce yukabbiru min salati subhi yawm Arfa ila al-asr min akhir ayyam at-tashriq. Mutun zai fara kabbar bari ne tun daga subahin ranar Arfa har zawwa ranar la'asar ta ranar ƙarshe daga cikin ayyamut tashriq, shine watan 13 da watan al-Muharram. Amma dan Mas'ud da Abu Hanifa ai suka ce watan mutun zai yi takbiri ne, zai fara kabarbari ne tun daga ranar Arfa, watan daga rana ghadat, tun daga rana lokacin da ake cin abincin rana har zawwa lokacin da mutum yayi sallar la'asar ta ranar sallah. Ma'ana kenan daga Arfa ne da kuma ranar sallah kai mutum za shi yi takbiri. Amma al-Imam Malik, abun da yafi shahara a gunsa shine mutum zai takbiri tun daga sallar azhar na ranar yanka, yawmun nahar, ranar da aka yi mutum ya soke abun sokewarsa. To tun wannan lokacin mutum zai fara yin kabarbarin har zawwa watan abun da ya shafi ila salati subhi min akhir al-ayyam at-tashriq, har zawwa ranar ƙarshe da cikin ayyam at-tashriq. Wasu kuma suka ce a'a, mutum zai fara kabarbari ne tun daga ba'da al-ghurub, bayan faduwar ranar Arfa. Idan mutum aka gangaro daga Arfa za a tafi ina? Za a tafi Muzdalifa. To tun daga wannan lokacin mutum zai fara kabarbari ya ambaci Allah subhanahu wataala har zawwa watan abun da ya shahi ƙarshen ayyamut tashriq, wanda wannan shine kauli sahihi gun maluman, watan maluman fuqaha, maluman fiqh. Sai kuma abun da ya shahi lafazin takbiri, yani Allah ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To da wane kalmomi ne za mu yi amfani da su wajen ambatan Allah subhanahu wataala? Wanda al-Imam Malik yake cewa wayannan takbiratikin mutum kawai zai dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana zaka yi kabbar bari ne bayan sallah, kabbara guda uku, ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma kuma aka rawaito ta ruwaya har yau daga shi al-Imam Malik a cikin Mukhtasar Khalil, a fikihun al-Imam Malik, cewa mutum zai takbiri ne Allahu akbar, Allahu akbar, kabara guda biyu, sai ƙara da la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wasu kuma malamai suka ce a'a, mutum zai kabbara guda uku ne: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Maluman fiqh suka ce, musamman mai fiqh alal mazahib al-arba'a, yake cewa cikin wa'annan lafazin duk wanda mutum ya doka yayi, Allah subhanahu wataala zai bashi lada. Kai da abun da ake da buƙata dai, kada ka yarda wa'annan kwanakin su wuce baka ambaci Allah subhanahu wataala ba. Jama'a, mun fahimta? Sai Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Duk wanda ya gaggauta, ma'ana ya gaggauta sauke ihramin sa, ya gaggauta ida jifa, domin idan mutun ya ida ihrami, idan mutun ya zo ranar Arfa zai kwana ne, idan mutun ya hito daga Arfa zai kwana a Muzdalifa, washe gari kuma zai je ina? Zai je watan Mina domin yayi jifa. Kuma huri guda ne ake jifa, shine al-Aqaba. Anan ne al-Aqaba mutun zai jifa. Idan mutun yayi jifa a al-Aqaba, to kuma daga nan zai a watan zai soke abin sokewarsa, ya aske gashin kansa, kuma sai ya je Maka yayi watan yayi abin da ya shafi tawafi. To daga lokacin da mutum yayi wannan, zai dawo kuma har yau a Amina rana ta biyu kenan ko, ya ƙara jifa. Suka ce idan mutum yayi jifa a rana ta ɗaya, domin ana jifa ne a ranaku guda uku, 11 da 12 da 13. To idan mutum ya tsaye jifa daga ranar 12, faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta rana ta biyu daga jifa, ranakun jifa tun daga 1 da 2 kenan ko, ranar biyu sai mutum yayi gaugawa ya tseda ya bari ya dawo garin su, to Allah ce fala isma alaihi, bai laihi ba.
Ma'ana idan mutum yayi jifa ranar 1 da ranar 2, to Allah ya ce ba kai laihi ba. Ma kuma man ta'akhkhara, wanda kuma ya jinkirta jifar har ya kai rana ta uku kenan, cikar kwanakin tashriq, Allah ce fala isma alaihi, wato shi ma babu laihi akan sa. Dukkanin malaman fiqh sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya jifa yawmun nahar, me yake da suna, ba a jifa in ba Aqaba ba, domin hurin jifa guda uku ne: akwai al-aqaba, akwai al-wusta, kuma akwai al-kubra, jere suke. To ranar layya kawai alhaji zai jifa ne a ina? A Aqaba. Idan ka jifa kawai shikenan, ba za ka jifa sauran huraren jifar ba, sai ka bari kuma sai watan washe gari 1 da 2 da 3 duka zaka zo ka yi jifa a cikin wa'annan. To sai kuma abin da ya shafi, sun yi ittifaƙin cewa gaba ɗaya lokacin da ake yin jifar ana jifawa ne min tulu'i shamsi, daga ketowar rana, fitowar rana, daga lokacin da rana ta fito ila zawal, har zawwa rana ta karkata, ma'ana ta huce tsakiya. Dan aka mutum zai iya jifa tun daga lokacin da rana ta fito har zawwa lokacin da rana ta gushe daga tsakiyarta. Amma cikin ayyamut tashriq, a kwanaki a 11 da 12 da 13, mutum zai jifa ne watan ba'da zawal, bayan rana ta karkata, ila al-ghurub, har zawwa faduwar rana. Wa ƙarshen wannan sai malamai suka yi saɓani hukuncin mutunan da ya je ya jifa. Malam Jabir, mutum ya je ya jifa a ranar layya da ake jifa Aqaba, sai mutum ya je ya jifa amma kafin rana ta fito, ko kuma a'a, kafin ma alfijiri ya keto, tun kafin ketowa alfijiri sai mutum ya je ya jifa, ko kuma tun kafin fitowar rana, to miye hukuncin sa? Imamu Malik da Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Ishaq alaihim rahmatullahi ta'ala suka ce jaiz, ya dace mutum ya yayi jifa ba'da alfajr, bayan alfijiri ya keto. Bayan alfijiri ya keto mutum zai iya zuwa kafin rana ta fito ya je ya jifa, amma bayan keto alfijiri. Amma suka ce bai dacewa mutum ya yayi jifa kafin fitowa alfijiri. Mutum zai iya yin jifa kafin rana ta fito, amma kafin alfijirin ya keto, kafin sallar subahi, to bai kamata ba mutum yayi watan yayi jifa. To sai wanda ya manta kuma arrama, wanda ya manta shi ya har ya dawo bai yi jifa ba, shi kuma miye a kansa? An suka ce alaihi hadi, hadiya zai yi, zai zub da jini. Suka ce dutsi ɗaya ne ya manta. Yanzu tunda ana jifa dutsi bakwai ake jiwa ko kowane huri zaka jifa dutsi bakwai. To sai ka manta baka jifa wannan dutsen ba, baka jefa dutsen ba, to miye hukuncin ka a nan? Suka ce hadiya zashi. A inji kaulin wasu malamai suka ce idan mutum ya manta da dukkanin duwatsun da ake jifa bai jefa su ba, ko ya manta da dutsi ɗaya, suka ce abin da zashi shi ne zai yi, zai hadiya. Amma Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce in taraka aljimari kullaha alaihi dam, in duwatsun ne gaba ɗaya ya manta bai jefa ba, to zai zub da jini, zai yi watan zai yi hadiya. In kuma ya bar jamra, ya bar dutse ɗaya bai jefa shi ba, to kana alaihi bi kulli hasatin min aljamrati it'amu miskin. Kowane dutse zai ciyar da miskini, zai ciyar da miskini ɗaya, nisfu sa'i zai ciyar da shi. In duk ka bar dutse, in ka bar dutse biyar a fahimtar al-Imam Abu Hanifa, to kowane dutse zaka fidda watan nisfu sa'i ka ciyar da miskini. Amma al-Imam Thauri alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce idan mutum ya bar dutse ɗaya, to zai ciyar da miskini nisfi sa'i. Idan ka bar dutse biyu a cikin duwatsun da ake jifa guda bakwai, zaka ciyar da miskini biyu kenan, nisfi sa'i nisfi sa'i kenan ko. Idan kuma ka bar, idan har zuwa uku, idan ka ci ka bar dutse uku baka jefa ba, zaka ciyar da miskini nawa? Miskini uku, sa'i ɗaya da nisfi kenan ko. Yace amma idan suka huce guda huɗu, suka kai guda huɗu har abin da ya sama, to ya zan wajibi wato akan ka, akan mutun ya zub da jini, wanda shine abin da yake mashhuri a gun malumai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mas'ala a ƙarshen wannan ayar hayo kan jifa, wanda malam suka ce hukuncin wanda yayi jifa watan da dutsi wanda yake watan ana buƙatar dole dutsen da zaka jefa ya zama to mai tsarki ne, ba buƙatar dutse mai najasa. Wasu suka ce ana wanke, wasu suka ce in yana najasa zaka wanke, wasu suka ce ba zaka wanke ba. Suka ce ka nemo dutse lafiyayye wanda yake da shine Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar, sannan kuma kai jifa da shi.
Amma al-Imam Malik yake cewa dutsin da kuma ko kuma dutsin da wani ya jefa, yanzu misalin sai wani ya jefa dutsi sai bai shiga ba, sai kun kai kuma ka doka ka jefa sa, to miya ku ce suka ce ai lam tujzihu, bata bai wadatar ba, dole sai ka sake jefa dutse a wannan matsayin. Amma wasu malamai suka ce a'a, idan al-aqaba ne yake dutsin to ya wadatar, ba sai ka sake a watan, ba sai ka sake shi wannan dutsen ba. Malamai suka ce abin da yake mustahabbi, to daga ina za a zo da wannan dutsen? Wannan dutsen daga nan mutum zai kulle kaya ne ya je daga Tawa ka kulle kayan ka ce zaka je can kai jihar shedan da shi, ko daga ina ke nemo duwatsu? Suka ce mustahabbi ne. Malamai sun sanya shi min babil istihbab, tun daga Muzdalifa mash'arul haram, daga nan mutum zai biyo daga da duwatsunsa, zaka kirgo dutsi bakwai bakwai. Ina fatan mun fahimta, wurare guda uku ake difa. Amma sun yi saɓani a mizanin adadin iya girman dutsen. Wasu suka ce kwatankwacin irin kashin alba'ir, raƙumi, irin kashin daidai kashin raƙumi. Wasu suka ce a'a, irin abin da ya shahi kashin awaki. Wasu suka ce a'a, kada ya zamanto tsaka tsakiya, kada ya girma, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam watan ya hana abun amira shi matsayin wasa, domin ibada ce daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya sanya shar'anta mu. Ina fatar mun fahimta. Sai mas'ala ta ƙarshe a ƙarshen wannan ayar, ko kuma mas'ala ta ƙarshe wanda za mu haɗe mas'ala biyu a wannan hurin. Mutum ne yake jifa a cikin hannayensa, kuma sai ya manta da dutse, sai ya manta to cikin alaqaba ne ko kuma alwusta ne ko alkubra ne yake, bai san inda dutsen yake ba, ya rasa ta ina ne. Kana jifa ne, to domin in ka jefa nan, ka jefa nan, ka jefa nan, sai ya manta to shi wannan dutse na ina ne. Suka ce zai dawo daga Aqaba sai ya sake jifar, sai ya ci gaba da jifar sa. Wallahu ta'ala a'lam. To sai abin da ya shafi kuma marar lafiya wanda shi bai iya zuwa jifa da kansa, ma'ana ya je aikin haji kuma sai Allah ya jarrabe sa da rashin lafiya, kuma ga lokacin jifa yayi, to ya za a yi? Da kuma ƙaramin yaron da shi bai iya jifa. Bal suka ce abin da ya shahi ƙaramin yaro in ya zo Saudiya aikin haji, to ba laifi wani ya jefa masa, shi wannan ba laifi. Amma marar lafiya za a jefa masa, sai ya kirdadon lokacin da ake jefa. Duk ake jifa yayi kabbara, ma'ana ya sa a ransa cikin yanzu suwa da sun fara jifa kenan, duk suka jefa sai yayi mi, sai yayi kabbara, domin ana yin kabbara lokacin da ake mi, ake jifar shedan ko. Wasu malamai suka ce to kuma in aka yi masa wannan dole sai yayi abin nan, sai ya zubda jini, alaihi hadi, zai yi hadaya. Suka ce kuma idan ya samu lafiya, in ya samu lahiya, to zai dawo ne ya sake jifa, ya waton rama an nafsihi, ya jefa makansa, duk da an yi masa, amma zai dawo ya jefa makansa kuma duk da haka, amma kuma sai yayi fidiya, inji malumai. Wallahu ta'ala a'lam. To Allah yake cewa a ƙarshen wannan ayar, idan ka cika kwanakin jifa ko kuma ka rage, to Allah ya ce baka da laifi. Sai ya ce liman ittaqa ko watan da kuma wanda yake son watan ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ma'ana ya zo da aikin hajji yadda Allah subhanahu wataala ya karantar. Ina fatar mun fahimta, ya zo da aikin hajji yadda Allah subhanahu wataala ya dora ya wajabta, domin liman ittaqa, da wanda yake so ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ma'ana ya bi dokokin Allah a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta. Amma ana so an maka cewa ka cika kwanaki, kai kwana 3 kana jifa, wannan shine mafi lada kuma shine mafi fici a cikin aikin ibada. Sai Allah ce wattaqullaha, har yau dai ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ma'ana ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah ta hanyar bin abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah subhanahu wataala baya ƙauna. Sai yake cewa wa'lamu ilaihi tuhsharun, annakum ilaihi tuhsharun, kuma ku sani kukin nan baki ɗaya da ake wa karatun nan, Allah ya ce annakum, ba shakka kukin nan, ilaihi tuhsharun, agun Allah subhanahu wataala za a tarar da ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala za mu koma wajen Allah, kuma tuhsharuna, za a tayar da ku, ai min quburikum, daga kaburanku za a tara ku, daga za a tayar da ku, tub'asun wa tuhsharun, za a tara ku a huri guda. Yadda ka san mai kiyo makiyayi idan za ya je kiyo ana tattara masa a bisa shi huri guda ko ya kora su ya tafi da su, to haka gaba ɗaya al'umma za a tayar da su gaban Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a Imam Muslim, Allah hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Annabin Allah ke cewa innakum mahshurun, lalle tabbas kekin nan kukin nan za a tayar da ku gaban Allah subhanahu wataala. Kuma abin da ya kamata mu ƙara tsorata a kansa shine tashin nan da za a tara mu gaban Allah, ba wallahi haka za a tada kowa bai tashi da matsayinsa, ba wanda zai tashi da matsayi. Duk matsayinka kana mutuwa ka rabu da shi, duk kuɗinka kana mutuwa ka rabu da su, duk iliminka kana mutuwa, to ka sai aikin da ka aikata. Domin ba za ka zo gaban Allah ni ne malam, a'a, ba wanda zai za ku tashi ne. Manzo Allah ke cewa waton tsirara tsirara, ba wanda yake da riga, ba wanda yake da wando, ba wanda yake da kaciya, ba wanda yake da rawani. Haka manzon Allah ya ce wa Aisha, kowa zai tashi tsirara, babu sarki, babu shugaban ƙasa, babu dipite, babu asambule ita karan kanta, babu premier minister, babu minister da kanshi, ba wannan matsayin. Kowa zai tashi ne a matsayin yadda ka zo a duniya, yadda ka zo duniya tsirara, haka za ku kuma Allah subhanahu wa ta'ala tsirara. Ba wanda ya zo duniya da riga, ko akwai shi? Ba wanda ya zo duniya wasu ta hayyasa da miliyuka, babu shi. Kowa ya zo tsirara ne. Haka za mu tashi gaban Allah subhanahu wa ta'ala tsirara, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala watan yi muna sakamako game da aikin da muka aikata. Kowanne wallahi sai Allah ya masa hisabi, kuma sai Allah ya auna aikin kowanne daga cikin mu. Shi yasa Allah yake faɗa a hadisul qudsi cewa inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Allah ce ayyukan ku ne Allah yake tattarawa, yake kilgewa. Duk abin da muke yi wallahi Allah na kilgewa. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Sakamako cikakke Allah zai ba wanda Allah zai zalunta. Duk abun da kai a duniya shine zaka tarar gobe alkiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah baya yi maka kari kuma Allah ba zai rage maka ba. Daw ma rabbuka bidhallamin lil abid, Ubangiji baya zalunci. Wannan karatun Allah na yi mana ne don mu gyara ayyukanmu wallahi, domin ka ƙara shiri waton zuwa ga fuskantar abin da yake gaba gare ka, shine alkiyama. Dukkanin mu nan wallahi, kuma wallahi nan mutuwan nan dole sai an yi ta. Ka tsaya ka lura a rayuwar nan a duniya, mutum nawa ka taso da su aran mai yanzu su ba su a duniyan nan? Mutum nawa ne kuka yi abokantaka, kuka taso tun yarinta, tun yarinta kuna abota da su, wasu kun yi premier, wasu kun yi college da su, amma yau duniyar nan an waye gari babu su rayuwa. Mutum nawa kuke kasuwanci da shi, yau ya waye an waye gari babu shi a duniyar nan. To laihi suka yi ma Allah suka tafi, kai mi kai wa Allah da Allah ya barka, lokacin su ne yayi ta suka tafi. To haka kai ma naka lokacin zai zo, kuma dole ka bar wannan duniyar. Abinda zaka roki Allah da shi shi da ka sanya idan taka tazo ka cika da imani, shi ne kawai abinda babban abu nasarar ka a duniya, wallahi ka mutu da imani. Idan ka kusura ko ka mutu ba da imani ba, to al'amarin ba zai daɗe gaban Allah subhanahu wataala ba. Allah ya dacar da mu. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Sai ya ce
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل الله لا يحب الفساد.
Wa idza qila
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, akwai daga cikin mutane man yu'jibuka qawluhu, wanda zancensa yake birga ka, ma'ana yana ke da daɗi, zalaka ta halshe, idan yana magana kana saura kana ji. Wannan siffa ce ta wasu munafikai da Allah ya baiwa manzon Allah labarin su. Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, game da sha'anin rayuwar duniya, Allah ce idan suna maka zance, suna magana, to zancen yana birga ka, kana kayata daga zancensa, kana mamaki irin yadda Allah subhanahu wataala ya hore masa watan zalaka ta halshe in yana magana. San akwai wani in ya tashi magana ko da ƙarya zai faɗa, wallahi in ya tsara ta sai ka ji kamar gaskiya ce. To Allah ya ce cikin mutane akwai irin wa'annan mutane wanda su yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, sai Allah ya ce wa yushhidu Allah fil hayati dunya, a zamantakewar rayuwar duniya, amma wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, Har ma yake rantsuwa da Allah subhanahu wataala dan kai ka yarda da shi. Allah kuma subhanahu wataala yana halarce ga abin da yake cikin zuciyarsa. Allah yana leƙa zuciyarsa, yana ganin duk abin da ke zuciyarsa. Yana bayyana musuluncin ne a fili, amma a zuciyarsa watan sabanin abin da yake faɗa ne. Wannan siffa ce ta munafikai. Sai Allah ce wa huwa aladdul khisam, sannan kuma gashi mai tsananin watan jayayya da husuma da rikici. Wannan malamai tafsir suka ce wannan ayar ta sauka ne akan wani da ake cewa Akhnas bin Shariq, da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya nuna wa manzon Allah ya musulunta, ya nuna wa manzon Allah shi musulmi ne, sai kuma yake dungaro yake rantsuwa da Allah subhanahu wataala cewa shi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma kuma a zuciya munafiki ne. Abin da ke cikin zuciyarsa daban, abin da yake faɗa wa manzon Allah watan daban a rayuwa. Sai kasance Allah subhanahu wataala ya basa watan labarinsa cewa abin da yake faɗa watan ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Allah ya ba mu labarin su, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ittakhadhu aymanahum junna, suna rantsuwa da Allah ne saboda garkuwa ta ba su kariya dan aire da su, to kuma ƙarya ne. Sifa ce tawa ta munafikai, Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, har yana ma rantsuwa da Allah, alhali Allah yana ganin abun da ke zuciyarsa, cewa shi aladdul khisam, mutum ne mai tsananin watan jayayya da husuma da kuma banna a doron ƙasa. Sai Allah ya ce wa idza tawalla, idan kuma ya juya baya ya barka kai annabin Allah salawatu rabbi wa salamuhu alayka, sa'a fil ardi, sai ya dinga gaugawa a cikin ƙasa, yana gaugawa a cikin ƙasa, li yufsida fiha, domin yayi banna a cikin ta, yana banna a cikin ta, li yufsida fiha, domin yayi banna a cikin ƙasa, wa yuhlikal hartha wan nasl, watan sai kuma ya dinga bata watan abin da yake amfanin gona, da kuma yana kashe watan dabbobin da musulmi suke amfani da shi. Shi wannan munafikin al-Akhnas bin Shariq da ya fita daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, noman musulmi baki ɗaya sai ya bata wannan noman, watan ya bata noman musulmi, ya ƙone wannan noman da musulmi suka yi, sannan kuma ya kashe dabbar da musulmi suke hawa. Kaga ya banna ko? To sai Allah yake cewa wallahu la yuhibbul fasad, ubangi subhanahu wataala baya son mabannata. Laifi uku da uku yayi. Na farin ya zo ya rantsi da annabi da Allah subhanahu wataala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi imani da manzon Allah, kuma ya rantsi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rantsi ya musulunta. Abu nabi kuma sai ya zo har yau amfanin da musulmi suka noma wahalar su, sai ya zo ya ƙone wannan abun. Abu na kuma dabbar da musulmi suke hawa, sai ya zo ya watan ya kashe wannan dabbobin. Sai Allah yake cewa wallahu la yuhibbul fasad, sani dai ubangi subhanahu wataala baya son banna kuma baya son mabannata. Allah subhanahu wataala baya son banna a doran ƙasa. Ubangi subhanahu wataala baya son a dinga banna. Na daga cikin banna irin wannan abin da wannan munafikin yayi na zubda jinin dabbar musulmi, halaka dabbar musulmi, da kuma ƙone amfanin watan musulmi da suka yi. Kaga daga cikin banna irin abin da yake faruwa a yanzu, da kaga mutun ya wahala, yayi noma, yayi meme, amma kuma sai kaga tun bai idda cire amfanin nomansa ba, sai a dinga sanya masa dabbobi suna kiyo a cikin sa. Wannan ba shakka banna ce, mutun yayi zalunci. Bai subhanahu wataala yake cewa a hadisul qudsi, inna Allah inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Zalunci haramun ne, Allah bai yarda ba ka zalunta, kuma bai da zalunce ka ba. La darara wala dirara, addinin musulunci ba cuta kuma ba cutarwa. Sai Allah yake cewa wallahu la yuhibbul fasad, Allah bai son mabannata kuma bai son banna a doron ƙasa. Sai ce wa idza qila lahu, idan aka ce da shi wannan da yake da wannan ɗabi'a na halayen, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhadhatuhu al'izzatu bil ithm, wato sai girman kai ya kama sa, sai ya ji kamar sa ce ma ya ji tsoron Allah. Ka san wani a cikin mutane wanda yake bai fahimci addini ba, ko ya zamanto ta hanyar jahilci, ko kuma ya zamanto a'a shi kan munafiki ne. Idan ka ce masa ya ji tsoron Allah, sai ya ganin wai me to mine ka ce me ji tsoron Allah, wai sai an yi wani abu yake ake cewa mutun ya ji tsoron Allah. Shi kuma duk duniya ba wata nasiha mai girma da ta wuce a ce maka ji tsoron Allah. Yo Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa manzon Allah, annabin Allah, ausini, kai min wasiyati, alayka bi taqwallah fa innahu ra'sul amri kullah.
Ka ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine kololuwar al'amari baki ɗaya. Idan ba a ce ka ji tsoron Allah, wa za ka ji tsoro a rayuwa? Ka ji tsoron Allah ma'ana ka yi abin da Allah yake so kuma ka bar abin da Allah subhanahu wataala baya so. Ka daina kana ana bara ana karo, kana musulunci kana munafici. A'a, in musuluncin za ka yi, kai musulunci, in kuma za ka musulunta ba, la ikraha fi din, babu tilas a cikin addinin musulunci. Ina fatar mun fahimta. To idan aka ce ji tsoron Allah subhanahu wataala, Allah ce akhadhatuhu al-izzatu bil ithm, sai watan jiji da kai, girman kai ya kama sa, kamar ni za a ce in ji tsoron Allah. Ya manzo Allah ma Allah ya ce masa ya ji tsoron Allah ko Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi ittaqillaha, ya annabin Allah ka ji tsoron Allah. Duk duniya ba wanda yake manzo Allah jin tsoron Allah ko akai? Babu shi. Ba wanda yake manzon Allah imani a duniya ko akai? Babu shi. Amma Allah ya ce masa annabin Allah ka ji tsoron Allah. Babban nasiha ce, masoyinka ne zai ce maka ji tsoron Allah. Idan kaga kana abu a rayuwa, mutum ya ce maka ji tsoron Allah, in ma kana da abin da zaka bashi da tukuci, wallahi bashi. Ya so ka da alkhairi, nasiha ce mai girma. Da wannan ne nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce galaba a duniya ta hada kan musulmi baki ɗaya. Domin idan aka ji tsoron Allah a cikin al'amura, ba za a shiga gidanka a yi sata ba, ba za a tare matarka ba a yi zina da ita, yarka ba za a lalata maka ita ba, ba za a ci hanci da rashawa ba. Shi da an ji tsoron Allah, kowa da komai zai zama lafiya a duniyar nan. Rashin jin tsoron Allah a duniya shi ya kawo duk tashin hankali da kake gani ana rayuwa a duniya. Amma wallahi muddin za a ji tsoron Allah a rayuwa, to kowa zai zauna salaman salama. Me za ka ga sahabbai suka rayu cikin aminci? Shi da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ka ƙara mana jin tsoronka. Allah yake cewa to fa hasbuhu jahannam, kubarsa ba dai yana jiji da bil ithm kuma tare da zunubi zai ƙara ma laifin. Lokacin da ake cewa ya ji tsoron Allah, lokacin yake ƙara laifi. Allah ce to fa hasbuhu jahannama, ku ƙale sa, watan abun da ya ishe shi. Watan ka san Allah subhanahu wataala hakimun ne, iya kudinka ne, iya shagalinka, iya tantirancinka, iya irin yadda Allah zai maka azaba a rayuwa. To Allah ce ko bar sa, jahannama ce ta dace da shi. Ba shi ba tsagere ne a rayuwa, yana ganin bai isa ba a ce ai masa wa'azi, yana ganin idan aka masa wa'azi kamar wani zai ɗauki mataki. Ka san akwai wanda zai shi zai ce to ba mu ke ba da ba, to mun hana ma authorization ma, mun hana ai wa'azi, ko shi ya hana ma ai wa'azi. Allah ya ce ai shi ya ce ya ba ai, sai ce a ku kale shi, muna da abin da muke iya masa shi ma. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata, yana jira ne sai ka ida iya abin da zaka yi na rayuwa, sai ka tar da Allah subhanahu wataala, kuma dole sai ka haɗu da shi, ka so ko baka so, sai ka haɗu da Allah subhanahu wataala. Allah ce to fa hasbuhu jahannama, ubarsa jahannama ta isa shi, ta wadata shi, domin irin yadda Allah zai ƙara masa girma a azabtar da shi, ga ruwa masu zafi, abinci mai zafi, ga ita kanta cikin wuta mutum yake rayuwa, kuma ga mala'iku suna juga mutum kashi. Ina rayuwa take? Kai ko ba jahannama ba, Allah ya kare, ko gidan kwaso aka kai mutum nan, aka kai gidan kwaso, a kai mutum gidan kwaso a ce kawai baka hita, kawai an barka kawai ka zauna, ga abinci ga komi lafiyayye, amma dai an liƙe ka, baka yawo, baka zuwa ko ina. Ai wallahi an azabtar da kai. Ba haka ba ne? Dan Allah, a kai mutum prison kawai a liƙe shi, a daure ka, a ce kawai shikenan baka hita sai nan da shekara ɗaya, kawai an liƙe ka kuma babu mai zuwa ganin ka. Da Allah ba ai ma hukuma ba. Irin ban samu ma ga kutu aka yi kutuka le inda ma ranar ma sai ka ga ka ji ba ganta ba, ai ka shiga tashi hankali. To balantana cikin jahannama da mutun ya rayu cikin huta, ya kwan cikin huta, riga ta huta, wando na huta, hula ta huta, takalmi na huta, komi na huta, kuma matala ta huta, dara ta huta, bargo na huta, tashin hankali mutun yake ciki. Sannan kuma kana cikin wutar ne har abada. Allah ya sauke. To Allah ce hasbuhu jahannam, wallahi ta ishe sa. Allah ce ta ita ce daidai da shi. Wala bi'sal mihad, Allah ce tir da a ce makomar mutum, shimfidar mutum gobe alkiyama wata jahannama ce. Mihad shimfida, tir da wannan shimfidar, a ce mutum shimfidar sawai jahannama ce. Allah ya kare mu jahannama. Shi yasa wallahi kakkai wasa, ka dinka roƙon Allah ya tsare ka, dan musiba ce. Ka dibi ko hutar duniya fa yanzu, hutar duniya wa Malam Jabir, hutar duniya idan aka hura ta, in ka din baka hankali ba kana iya ka ƙone. To balantana ta jahannama da mutum sai ya narke a ƙara tattara shi kuma a maido halitta shi, kuma Allah ya ce a taga wani azaba. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, dare da rana kullum azaba mutum yake ciki. In ka ce in ka wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhil, in mutum ya ce Allah ruwa, sai Allah ce malaiku shirga mai ruwan zahi, sun bi dalma zahi sha, dalma zahi. Haka za a baiwa mutum su ya sha. Allah ce yashwil wujuh, suna narke huska kafin dan wuta ya kai da shan wutan ruwan da zai sha. Allah ce huskar gaba ɗaya ta soye, an soyar da ita. Allah ce bi'sa sharab, tir da abin sha wannan. Shi yasa Allah ya ce a nan ma wala bi'sal mihad, a gaya masa Allah ya ce makomar shimfidar a ce mutum zai kwana a cikin wuta.
Allah ce abun yayi muni a rayuwa. Kai ba cikin wuta ba, Malam Jabir, Allah ya kiyaye ƙara kare mu. Ko cikin gidanka, ɗakin ka, a ce an ɗauke wuta gaba ɗaya, ai wallahi wani lokaci ba za ka iya kwana ba. Ko a gidanka ma, a ɗakin matarka, kana saman gado, a Nijar ta jaye, ta ce ta jaye hutar ta kawai, an jaye, kuma energy ya ki tashi, murmukin kuma ya buga inji, ko babu huta, kuma ana matsananci, sai Allah ya turo wani matsanancin zahi, ko shi azaba ce. To balantana a ce mutum yana cikin wutar jahannama. Wai ko kusan jahannama? Wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad yana zaune garin Madina, sai ya ji wani karar wani dutse, wani abu, gaba ɗaya Madina kowa sai da firgita. Annabi sai ya tambaye sahabbai, kun san me ke faruwa? Suka ce a'a ya annabin Allah, Allah da masu suka sani. Yace wani dutse ne Allah ya zuro a cikin jahannama, tsawon shekara 70 yana tafiya, yau ne ya kai ƙarshen jahannama. Shekara 70, shekara 70 yayi daga sama yana tahowa, aka sanya shi bakin jahannama, aka turo shi cikin hutar jahannama, yana gangarowa, bai kai ƙarshen jahannama ba sai da ya shekara 70 yana tahiya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai zaka dinga roƙon Allah ya kare ka da jahannama, dan musiba ce wallahi, musiba ce. In aka ce Allah ya mutum fiye bai zuwa jahannama, tashi hankali ya kawo shi, ya shige shi dai wallahi. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ci gaba.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayar da rayuwarsa don neman yarda Allah subhanahu wataala. Akwai wanda shi zai iya ba da duk abin da ya mallaka a duniya dan dai ya samu yarda Allah subhanahu wataala. Malam Jabir, a duk duniya ba abin da yake Allah shirye da kai. Allah ya yarda mutum, a duk duniya ba abin da yake shi daɗi. Shi yasa babban abin da Allah subhanahu wataala zai ƙara ni'imtar da ɗan aljanna da shi a gobe alkiyama, idan aka sanya mu aljanna, Allah ya sanya mu na ciki, Allah zai tambaye, ya sa a tambaye ɗan aljanna, a tambaye mu, wai hal raditum aramma, wai kun yarda? Sai mu ce ma Allah, wa malana la narda, Allah me zai sa ba mu yarda ba, za mu yarda ba? Ai mana hisabi mai yasira, an tuha muna asiri, an sanya mu aljanna. Sai Allah ya ce uhillu alaikum ridwani fala aghdibu alaikum abada, na yarda da ku har abada, ban kare mushi da ku. Allah ya ce ya yarda da kai, Allah ya ce ya yarda da kai, yafi duk duniya a ce ana yi da kai wallahi. Allah ya ce ya yarda da kai. In Allah ya ce idza kana Allahu ma'aka faman alayka, in Allah ya ce yana yi da kai, to duk wanda ke so ma ya ta nuna adawa ta banza ce. In dai Allah ya ce kai ana yi da kai, kan ana yi da kai wajen Allah subhanahu wataala, to in duk duniyar nan kowa ya ƙi ka, aikin banza ne. Amma in duk duniya kowa ya so ka, Allah ya ƙi ka, wallahi aikin banza ne. To shi yasa Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane nan nau'i ne masu imani da Allah yake ba da labari. Al-imam watan al-imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malaman tafsiri, Imam Baghawi ya kawo wannan kissar, ya ce wannan ayar ta sauka ne akan wani sahabi da ake cewa Suhaib ar-Rumi, lokacin da yayi hijira ya baro garin Makka zai tafiya garin Madina gun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yana saman abun hawansa, ya kasance daga cikin mutane masu jifa, ya kware wajen halbi a cikin Qurayshawa, sai musulunta, sai baro garin Makka zai tafi garin Madina, zai tafi garin Madina wajen manzo Allah sallam. Sai Qurayshawa suka yi kidnapping kinsa, kusan ba yau aka fara ba, suka yi kidnapping kinsa, suka ce ka zo garin mu kana talaka, ka zo kana a matsayin talaka, ka tara dukiya, kuma yanzu ka je ka koma ka bar. Sai yake ce musu, yanzu me kuke da buƙata? Suna da niyyar kashe sa. Sai ya ce musu, me za ku ce game da idan nan mallaka muku duk abin da na mallaka a rayuwa na dukiya da kuɗi likidi da kuma abin da ke da kai ƙasa na ƙaddara? Suka ce mun yarda. Ya ce ku in kuka je garin Makka wuri kaza akwai kuɗi kaza, ku je ku ɗauka, ku bar ni in je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo garin Madina, manzo Allah ce kai, ya ce madalla da kasuwancin da Suhaibu yayi, madalla da kasuwancin da Suhaibu yayi, ya ci riba, ai koyo kasuwa ta watse shi kan wannan ya dace. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi, akwai masu ba da rayuwarsu dan mi? Dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Shi bai da zama cikin kafirai ba, ya ba da duk abin da ya mallaka a duniya dan ya samu yardan Allah subhanahu wataala, ya samu matsayi wajen Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Manzo Allah ya yabi aikin da yayi, kuma Allah ya ba shi labari, kuma aka yabi aikin da shi wannan bawon Allah yayi. Ana son Allah maka cewa Duk abin da ka mallaka a rayuwa, idan baka cuɗanya shi da aikin Allah, wallahi aikin banza ne. A duk inda ka waye gari akan ka waye gari a duniyan nan, to ya zamanto a cikin aikinka kana baiwa addinin Allah gudunmuwa. A matsayinka na ɗan kasuwa, ka baiwa Allah gudunmuwa. Kana kafinta, ka zamanto kafinta sunna, kana baiwa Allah gudunmuwa. A daidaita kake yi, ka baiwa musulunci gudunmuwa. Duk sana'ar da kake yi, yi ƙoƙari kaga musulunci ya ci gaba ta ɓangaren ka. Yi ƙoƙari, hatta kana aiki dan kana karatu, yi ƙoƙari a tafarkin ka dinga toshe wata banna, kana baiwa addinin musulunci kariya. Kai da a dinga sa'a wa Allah subhanahu wataala da hannunka. Sannan kuma in za a yi aikin Allah, sa kuɗinka ayi da kai, domin duk abin da zaka bayar wallahi mai karewa ne. Abin da ka bayar shine naka, abin da ka tara wallahi na magada ne. Duk abin da zaka tara a duniyar nan, in dai baka ciyar a tafarkin Allah subhanahu wataala baka ci ba, wallahi ka mutu a raba mu magada. Amma abin da ka taimaka wa addinin Allah da shi, shi zaka zo gobe kiyama ka tarar da shi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa. Sai Allah ce wallahu ra'ufun bil ibad. Ubangi subhanahu wataala ya kasance mai tausayawa bayunsa. Allah subhanahu wataala yana tausayawa bayunsa ta hanyar Allah yana lillinka aikin da mutum yake yi ta hanyar niyyar da abun da kai na lada, sai Allah ya lillinka maka, a lillinka maka, a lillinka maka. Kuma Allah subhanahu wataala ra'ufun bil ibad, bai sabo sama Allah bai masa azaba sai lokaci yayi. Akwai mutane zaka ga mutum yana ta sabon Allah, ya ta zunubi, yana ta abun da yake yi, kuma kaga Allah na ta bashi duniyar nan, yana ta jin daɗi, sai ya hika morewa ma. Kaga mutum bai sallar subahin, bai ma zuwa sallan ma, bai ma addinin ma, kuma ga ya hika kuɗi. Kaga kana sallar subahin, kana ta addu'a, kuma har yanzu ka kasa. Jarabawa ce Allah ya yi maka dan ya gwada imani ka. Shi kuma wancan Allah yana masa talala ne, sai lokacin da ya cika sai Allah ya kama shi, kuma ana karewa kan tashi talala ce wallahi. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah na tausayawa bayonsa. Kai in ba dan tausayin Allah ba, kai ka san wasu ƴan iska da suke duniyar nan suna iskanci, wallahi ba ka samu su a rayuwar nan. Kai tsaye sai Allah ya dirkake su. A ƙasar Allah, a ƙasar Allah, a sa'a ma Allah, a ci mutuncin addinin Allah, a zagi annabin Allah, kuma Allah yayi haƙuri ya kale. Ka san Allah akwai tausayi gare sa, Allah akwai tausayi gare sa. Kaga ana sa'a ma Allah subhanahu wataala, amma sai Allah ya kale ya sa mutum idanu, sai mutum ya kare lokacin da radda Allah ya kama shi, kuma ran nan kuma wato sai kaga mutum ya kuma yana cewa wayyo ni Allah, wayyo Allah, kuma ran nan nadama ba ta amfani. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Fa in zalaltum.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu khulu fis silmi kafa, ya ku masu imani, Allah ce ku shiga a cikin musulunci baki ɗaya. As-silmi mana al-islam, ku shiga a cikin musulunci baki ɗaya. Suka ce as-silm ana nihin al-mawadda, ku so ku kaunaci Allah da manzansa baki ɗaya. Idan za ku yi addini, Allah ce ku shiga baki ɗaya. Malaman tafsir suka ce wannan ayar ta sauka ne akan watan Abdullahi bin Sallam, kusan babban malami ne a cikin Yahudawa, sannan kuma ga cikin manya-manyan mutane da suke ji da shi. Lokacin da ya musulunta ya zo wajen manzon Allah, ya gaya masa ɗabi'u, ya ga manzon Allah ɗabi'un Yahudawa. To sai suna yin wasu ababe da suka musulunta, sai suka ce ai su nonon raƙumi da naman raƙumi ba su ci, saboda lokacin can a cikin ta attaura sun haranta ma kansu, su sun haranta wa kawunansu. Kamar da Allah ce kullu ta'am kana hilal li bani isra'il illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi. To daga cikin abin da ya haranta ma kansa shi Isra'il akwai naman raƙumi da nonanta. Sai su ma ba sa ci, ba sa ta'amuli da raƙumi. A musulunci kuma Allah subhanahu wataala ya halitta mana ko an halitta mu cin naman raƙumi ko mu sha nonon raƙumi, kuma ayi amfani ayi magani da su. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar akan Abdullahi bin Salam da shi da sahabbansa, ma'ana abokansa suka musulunta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, udkhulu fis silmi kafa, ku shiga a cikin musulunci baki ɗaya. Kada ku yi imani da wasu shari'a kuma ku bar wasu ababe. A'a, in za ku yi musulunci, Allah ce baki ɗaya, hukunce hukunce musulunci gaba ɗaya ku yi. Kar ku bar wani hukunci a rayuwa ku ce ku ba da shi ba. Allah ce wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku bi watan hanyoyi, khutuwat, hanyoyin ay tara'iq shaitan, Hanyoyin shedan. Malamai suka ce shedan na da hanyoyi guda bakwai da yake halakar da mutum. Shedan na da hanyoyi guda nawa? Guda bakwai da yake halakar da mutum. Allah ya kare mu. Allah ce innahu lakum aduwwun mubin. Shi shedan mai nuna adawa ne gare kuma adawar bayyananna take. Domin kullun burin shedan shine yaga an waye gari an rubuta sunanka cikin ɗan jahannama. Wallahi alazim, shedan hankalinsa ba zai kwanta ba, ba zai samu natsuwa ba, ba zai ji daɗi ba a rayuwa sai ya ga mutum da yake bin Allah sau da kafa an rubuta sunansa take yan jahannam. Daga lokacin sai ya ce kan wannan mun kare da shi. Allah ce kar ku kuskura ku bi a watan hanyoyin watan shedan, domin shedan makiyi ne gare ku mai nuna adawa. Ba suka ce hanyoyi guda bakwai shedan yake batar da mutum. Hanya ta farin abu guje, hanya shedan yake sa mutum ya shirka da Allah subhanahu wataala, ko yayi kafirci, ko ya yi adawa, ya adawanci Allah subhanahu wataala da manzansa. Hanya ta farin kenan. Ko mutum ya shirka, idan shirka ka hada Allah da wani, ko mutum ya kafirce wa Allah ma, ko kuma a'a ka ki Allah subhanahu wataala kuma ka ki manzon Allah. Kin Allah, ka ki abin da Allah yake so, ka ki abin da manzon Allah yake so. Idan shedan ya bi wannan hanyar ta shirka bai samu dama ba, sai ya biyo maka hanya ta biyu, shine ya watan ya zo sa ka kirkiro wani abu cikin addini, ka ce ka kirkira wani abu cikin addini ka ce ana samun lada. Ma'ana kenan mi bid'a kenan. Ya ƙawata maka bid'a, ya ce maka ai abu kaza akwai lada, shi ma addini ne. Sai ka ji yafi abin da Allah ya farlanta maka, ya wajabta maka ma kyawu. Sai mutum ya riƙe yana yi, bid'a kenan. Idan mutum shidan ya ƙawata masa bid'a ba ta yi tasiri a kansa ba, to kuma sai ya zo ya dinga ƙawata maka alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Ya ce maka ka ai ga ƴan mata nan tsala tsala, kana iya ka je ka dan biya buƙata kuma ka tuba, inna Allah hashi wa'azi zai maka, inna Allah ghafurur rahim. In kai ka tuba Allah na yahewa, kuma Allah na son maka dinga zunubi kana tuba shi yahe maka, yana jin daɗin wannan. To idan ya bi wannan hanyar baka bai ci nasara akan ka ba, to kuma sai ya dawo watan ya dinga sanya ka sagha'ir, ƙananan laifuka, ƙananan laifuka. Idan ya biyo ta wannan hanyar bai samu nasara ba, to kuma sai ya watan ya komo hanya ta shidda, shine sai ya dawo watan ya shiga ta da kai da abin da yake mubahi akan abu mubah, sai shiga ta da kai abin da yake mubahi ga abin da musulunci ya shar'anta, afwan, mubahat ala ta'at, abin da yake mubahi ka bar sa, ka komo da abin da yake wajibi ne, da'a ne, abin da ba laihi mubahi ne an halitta maka, ba illa a ciki, amma kuma ga abu kaza wajibi ne, to sai ka bar abun wanda yake wajibi, sai kuma ka dawo akan abun da yake mubahi. Ina ba mun fahimta. In ya bi wancan hanya bai samu nasara ba, sai ya zo hanya ta shidda, shine watan ya shiga ta kai da game da aiki wanda yake al-mafdul akan al-afdal, a ce wannan kaza yafi lada, amma kaza na da lada, amma kaza ya shi lada, to sai ya hana ka yin mai ladar sama, sai ka zo ka yi mai karaman lada. Idan kuma kai ya bi wannan hanyar bai samu nasara ba, to kuma sai ya dawo watan ya hada ka da watan jakadansa, sai ya turo maka wani da zai dinga maka waswasi a kodayaushe wanda yake tare da kai, wanda zai dinga maka wa'azi na shedannu cikin aljannu da mutane. To Allah ya kare mu. Suna nan dare da rana suna taiwa mutane wa'azi ai shedanun aljannu ko kaga yanzu wani zai maka wa'azi ai irin misali a taƙaice Malam Umar, irin abun da ake yi daga cikin wa'azin shedan, irin abun da ake yi a bukukuwan mu, a ce kawai kai baka bid'anci, amma kuma zaka zo kana wani kai aure sai a ce za a yi cocktail, kuma za a hada maza da mata wuri guda, kuma zaka zo kai da matarka a cikin sahun al'umma kana jaye da hannunta, tana jaye da hannunta, a zo a yanka keta ka sa mata a baki, kai mata bizu, sai ana taɓe. Kaga duk wannan iskanci ne da sarbe ko? To Allah ya kare mu. Ai ka ga da kaga mutum da irin wannan abun, to daman abun da yake sa shi da lalakun abokai. Allah ya kare mu. Allah ya taimake mu zama da mutanen kirki. Allah ya raba mu da zama da mutanen banza. Allah ya kare mu da sharrin shedan, kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mu da iyawarsa, ya kawo mana agaji a rayuwa. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah subhanahu wataala ya kare mu da shi. Wannan damunar da muke fuskanta, muke abinci yayi kyawu, Allah subhanahu wataala ya tsare mu ya sanya albarka a ciki. Allah ya tsare ya sanya albarka a ciki. Ƴan kasuwan mu, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa dukiya albarka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da su baki ɗaya.
Ma'aikatan gwamnati mu baki ɗaya, Allah subhanahu wataala ya ƙara ikhlasi da imani a zukatanmu, kuma ya ba mu ikon tsare amana da Allah subhanahu wataala ya ɗora akan mu. Jagorori mu, Allah subhanahu wataala ya tusanya musu jin tsoron sa, sannan kuma ya ba su ikon yin adalci a cikin al'umma, kuma ya tsare su da mu da su baki ɗaya. Wannan ƙasar mai tarin albarka ta Nijar, Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara wa Nijar albarka. Allah ka ƙara wa Nijar albarka. Allah ka tsare mu fitintunu da muke ji na zamani. Allah subhanahu wataala ka albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Mahaifin mu, Allah subhanahu wataala ka gafarta musu, ka sanya aljanna ce da mu da su kuma baki ɗaya. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.